Solutions. ‘Ya'yan uwana, da fatan kowa na nan lafiya, da fatan ana nan ana ta cafka. In Allah da a wannan bidiyo za a nuna mutane wato yanda in ka ji wani token kawai za ka yi wuf ka san da za ka yi wato ka samu wato contract address ɗinsa, sabida samun wato cafkan wato abubuwan da alherin da za su samu a wannan wato shi token ɗin. Kamar da muka yi bayani, in Allah ya so yadda, yanzu za mu fara nuna muku wato daki-daki, bi ma'ana step by step kenan, yanda in ka ji labarin wani coin ana cewa a an cire coin kaza fa, to ga inda za ka yi ka samu wato shi contract address nasa na farko kenan. A misali kamar yau a ce ga wani coin nan wanda wato mun san muna ta magana a kanta, wato wannan wanda ake ce ma wato Safe Bitcoin. To ya za ka yi ka samu ta? The first thing za ka yi, the first tambayan da ya kamata ka fara ma kanka, shin wannan Safe Bitcoin ɗin wani irin project ne? Under wani project ne? Shin yana cikin ERC20 ne ko yana under Binance Smart Chain ne? In yana under Binance Smart Chain ne, abin da za ka yi kawai kai tsaye sai ka shiga wato browser ka, wato za ka je ka nemi browser ka Chrome kenan, kuma na da dai irin nasa da yake amfani da shi. In ka shiga, kana shiga wato sai ka zo ka yi typing a nan, wato sai ka sa BSC scan, wato kana sa BSC scan, sai ka sa .com, kana sawa sai ka danna wato enter, wato ka yi searching nashi kenan. Sai ka zo wato nan gurin, sai ka zo nan, sai ka zo wannan search engine ɗin kenan a nan. In ka zo nan, abin da za ka yi, sai ka wato type wannan shi abun, sai ka type abin da za ka type yanzu a nan shi. To sai ka zo ka tafa shi a nan a wannan search engine ɗin, sai ka sa safe, kana sa Safe Bitcoin, Safe Bitcoin kana sawa, kana gani za ka gan shi wato ya fito ma kenan. Wannan shine wato Safe Bitcoin. Da gani za ka ga cewan akwai abubuwa a nan. To bari mu sa muku wannan shi, kaga shi nan shine a nan. Wannan shine Safe Bitcoin kenan, gashi nan Safe Bitcoin. To a lokacin da ka gan shi sai ka clicking a kai, sai ka danna kenan. Kana dannawa zai fito maka wato da details ɗin da kake buƙata, a coins ɗin guda nawa ne in circulations, holders guda nawa ne, transfer za ka yi guda nawa ne. To sai ka zo wannan gurin, ya'ani sai ka zo wannan gurin, za ka ga an sa, za ka ga a nan an sa contract address. Gashi nan muna gani. To shi wannan contract address ɗin kenan. Shi contract address ɗin kenan wannan da nake nunawa da ja ɗin nan. Gashi an rubuta contract address a nan. To kana ganin wannan, abin da za ka yi sai ka yi wuf, sai ka zo ka wato ka danna wannan gefen. Za ka gan shi a nan an sa wani ɗan ƙaramin abu a nan. Gashi nan a nan kana gani. Wato za ka zo kan shi, shi wannan abun kenan, za ka zo gashi nan a nan in ka gan shi da kyau. Gashi nan wasu kaman wasu abu kamar wasu files ne haka ko folder, amma yana nufin copy ne. Abin da za ka yi sai wato sai ka danna shi. To kana danna shi ka ga nuna maka copy, yana nuna maka copy. To daga nan ba nan za ka tsaya ba, sai ka koma wato saboda me ka ɗauko wato trust, sorry, contract address ɗin kenan. Kuma daga nan za ka iya ganewa ka copy wannan contract address ɗin. Nake ga za mu tsaya a nan. Yanzu a wannan video ɗin na farko an nuna maka yanda wato za ka copy contract address na token kenan, in dai yana under wato shi yana under Smart Chain. In kuma ba under Smart Chain, za ka iya zuwa nan CoinGecko, shi ma za ka iya zuwa browser ka kawai, ka zo kan browser sai ka sa CoinGecko. Kana sa CoinGecko yana fitowa sai ka shiga. In ya shiga, a misali yana shiga za ka yi searching ne. A misali shi a nan, a misali bari mu ce muna son wato mu nema, bari mu ce dai bari mu nema shi, bari mu ga wani, bari mu ce muna neman S key, wato smart key kenan. Smart key, tunda ma mun san cewa smart key yana under ERC20 ne. To muna sa smart key a nan muka shiga, muka danna shi muka shiga haka, zai nuna mana ga smart key, zai gaya mana bayaninsa A nan gaba ɗaya za a samu wato bayanin smart key, za a samu bayanin smart key tun daga nan. Yana baka wasu informations ne da dama a nan. Za ka ga abubuwa da yawa, a ina za ka iya samun sa, ya za ka yi da contract address ɗinsa da komai. In ka duba a wannan shine information ɗin gaba ɗaya. Kuma za ka ga a nan contract address ɗin yake, ga ta nan a nan. Za ka ga contract address ɗinta a nan. So zuwa daidai nan. To daga nan wannan contract address ɗin, ga the same abin da wato muka ga ɗazu, wato ga shi nan a nan wanda mun gan shi ɗazu. To abin da za ka yi kawai, sai ka danna kansa. Kana dannawa zai copy maka wannan contract address ɗin, sai ka going further ka yi amfani da shi a inda kake so ka yi amfani da shi. Ba ta ɓata lokaci ba, wannan shi CoinGecko za ka yi amfani da shi a kan kowane irin token, amma ba lallai ba ne ya zama cewan shi wannan token ɗin da kake nema in dai yana under smart chain ne ya zama cewan it has been listed a nan. So shi yasa muka nuna muku yanda in dai smart chain ne, duk wani smart chain project za ka same shi a nan BSC scan, a nan bscscan.com. Shi kuma wannan in dai CoinGecko shi ma za ka iya samun shi a nan in har dai an listing nashi a wannan wato kasuwan kenan. Saboda haka wannan bidiyo na farko mun tagging nashi da suna yanda ake samo wato contract address kenan na kowane irin token. Waje biyun nan Allah da ma akwai wajaje da yawa, amma mun wato limiting nashi zuwa wannan waje guda biyun sai da mutane su samu fahimta. In Allah da wannan shine wajajen da zaka iya samun wato shi contract address na token. Amma ka sani cewa ba nan kaɗai ba ne ake samu, amma muna ganin wannan guda biyu in dai mutum ya riƙe su, in Allah da zai samu wato biyan buƙatu. Kar ku manta ku danna subscribe, kuma ku danna like, kuma ku danna ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka saki wata bidiyo za ku samu ku ganta da ɗumi-ɗuminta. Da fatan kowa Allah da zai zama digital billionaire ba nan da jimawa ba. Allah saka alkhairi. A danna subscribe. Mun gode.